Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
Jama'a, zaɓen mugun gwamna bala'i. Wani ya ce, me yasa ka faɗa? Ce a nan gajeren gwamna ya yi ta kashe mutane, ya ɗebe dukiyar jihar Filato, amma duk wanda ya samu farcen sosa, har mai sayar da gauta sai da ya jefa mata bom. Zaɓen mugun gwamna ya ka gani? An yi ko ba a yi ba? An zaɓi mugun gwamna a jihar Filato. Wani lokaci ya zo har masallacin na yana ce kar cikar mu ta wuce haka. Ya tafi gurin gwamnan Taraba, ya ce musulmi sun yi yawa, zai kaso su. Gwamnan Taraba ya taya shi. In ya kaɗo musulmi daga nan na Taraba, ya yi su ƙarfi da kuɗin gwamnati su kashe musulmi. Gwamnan Taraba, wato Jolly Nyame, ya tafi gurin Obasanjo, ya ce ga abin da wannan mugun gwamnan ya faɗa. Ya ce ni ba zan yi ba. An yi haka. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila. To, an samu wani mahaukacin gwamna kuma yana ci wai da Allah da shugaban ƙasa da gwamna, wa fagen mulkinsa ya fi faɗi? Shin Najeriya nan tana da kundin tsarin mulki ko babu? Daidai ne gwamnan Filato ko na Bauchi ko na Kano ya ce ya kafa wa Sakkwata doka a kamo masa mutanen da baya so a Sakkwato? Daidai ne? Idan aka yi haka, an yi daidai ko an yi rashin kan gado? To, abu tarihi sai an samu an taɓa yin hakan. Jama'a, idan mutum aka cuce shi, to ya yi siyasar tumaki, ya yi shiru, a murɗa wuyansa, a murɗa wuyan wani, ko ya ƙara yawa. La yuhibbu Allahu al-jahra bil qawli.
لا يحب الله الجهر بالقول بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما.
Duk magana da za ta kai ga zagi ko wata magana mummuna, to la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli. Allah baya son a bayyana mummuna daga magana. Sadaka ya 'yan adam, banda ashar. Ya 'yan adam, banda zagin shugabanni. Ya 'yan adam, banda zagin na ƙasa da kai. Ya 'yan adam, banda tsinewa 'ya'ya, ba kyau. Ya 'yan adam, al'ummar musulmi, kar mu tsinewa matanmu na aure, ba kyau. Ya mata, kar ku tsinewa mazaje, ba kyau. La yuhibbullahu aljahara bisu'i min alqawli. To amma Allah fa, in aka cuci mutum, to ya ba shi dama, ya ce illa man zulim, sai dai wanda aka zalunce shi. To kai ma ka ƙara, tunda an zalunce ka, za ka samu rangwamen Allah. Wani ya ce ga wani shege ya cuce shi, ko zai murɗe mar wuya, ya yi so min alƙauli. Ba daidai ne ya haka ba, sai fa in cutarsa aka yi. To jama'a, tsarin mulkin Najeriya akwai dokar ɗaukar ma'aikata ko babu? Idan wani ya bushi iska, duk ma'aikata da ya zo tarar da su a cikin gwamnati, zai ce ya kori 20,000, duk ku koma gida. Wanda ya ce muna da yaya da mata, ya ce su mutu mana. To in wannan yana cikin manzulima ko baya ciki? To in ya ce ga wani macuci na zalunta ta, ya samu rangwamen illa manzulima ko bai samu ba? To ya ce ga wanda na cutar su, ya ce a je a kamo wanda suka ce an cuce su, ko a ina suke. Najeriya ta zama mulkinsa duka. Shi kuma wai gwamnan jiha ne.
Tsinuwar mutan jihar ma kawai dakwanta, da zai gane da ya tuba. Wallahi da zai gane da ya tuba. Ni wannan wace irin ƙasa ce? Yanzu ƙasar nan tamu, gwamnan Inyamurai in ya fusata sai ce a zuwa kama mutanen Kano a ta duka. Kanan ma sunanta Anambra. Yawa Lagos ma sunanta Kaduna. Kai, wannan irin ƙasa akwai abin dubawa. Gaskiya ni ina tausayawa General Muhammadu Buhari. Allah ya taimake shi da gaskiya, ya duba gaba da baya, dama da hauni, yana neman mai taya shi a yi gaskiya. Wayanda ya samu ba yawa, sai wane da wane. Karka karaya, Allah baya barin nasa. General Buhari, Allah ya taimake ka. Allah ya sa Najeriya ta taka tudun mun tsira. Allah ya karɓa ya ba mu ladan. Kai, wannan ƙasa akwai wuyar sha'ani. Kawai daga talaka sun ce ka zama gwamna, shikenan sun zama banza. Sannan wajen rashin kunyar sashin gwamnonin marasa albarka irin saɗin ko yake na zai zace so tun da sun samu kuɗin ƙasa, kuɗin jiha, yawa za su gayyato mara imani, wa'in sun sauka sai su bashi. To ƙarya kuke yi, ba za ku iya ba. Da za ku iya da kun kashe mu da sharrin corona ma kawai, da ba mu kawo yau ba. Nika yi addu'a, ƙulillahumma malikal mulk. Ka yi addu'a ka ce, ya Allah, ya mamallakin mulki. Jama'a, waye mamallakin mulki? Allah. Allah tutil mulka man tasha. Allah, kai kake bayar da mulki ga wanda ka so gaba mulki. Allah, ka baiwa mai imani mulkin Najeriya. Allah, ka baiwa mai imani mulkin Maka. Allah, ka baiwa mai imani mulkin dukkan ƙasashe. Watan zi'ul mulka mimman tasha. Allah, kai kake fuzge mulki daga hannun wanda ka so ka fuzge. Allah, duk mai cutar bayi da sunan gwamna ko da sunan minista ko da sunan wani mugun mutum a Najeriya yau, Allah, makamin da ka bashi, Allah ka fuzge. Suna cutanmu. Allah, inda mai cutan mutane a Maka, Allah ka fuzge. Allah, inda mai cutan mutane a Masar, Allah ka fuzge. Allah, masu cutan mutane a Amerika da Ingila da Rasha da ƙasar, wato kai ga macuciyar nan ka Isra'ila, ga ta nan Faransa, Allah ka fuzge mulki daga hannunsu, suna cutar bayi. Dakon zunubin corona kawai ya ishe su bala'i. Sun karya tattalin arzikin duniya, sun daki aƙidar tauhidi, sun raba mutane da kyakkyawar sallah har a Maka, sun rarraba sahun musulmi har Maka watakila. Jama'a, kar mai wasa da addu'a. Wai ka ji ya ɗauko mutum an zo ana addini a wajen Allah, ai shine al-Islam. Inna dina inda Allahil Islam wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda duk ai ya nemi abin da ba Islam ba, yace dinan nasa addinin kenan, har abada ba za a karɓa masa ba, in ji Allah, wanda baya faɗa ta tashi ko bai isa ya fasa zuwa lahira ba. In an je wajen hisabi, ina matsayin wanda ya riƙe abin da ba Islam ba yace addini? Wa huwa fil akhirati min al khasirin. Shi wanda ya riƙe abin da ba Islam ba yace addini, a lahira yana cikin masu tafka asara. Allah ka mana tsari. Sai wani wai an zaɓe shi gwamna ko a Kano ko a Kaduna ko a can ko a can, ya ce wai zai kawo wa 'yan Najeriya mai shakkar addini. In ka ce Kirista ne, sai ce a'a, ta yana ɗan taɓawa.
In ka ce musulmi ne, sai ce ina ɗan taɓawa. In ka ce mai bautar dodo ne, sai ce nan ma yana ɗan taɓawa. To wani magana aje da ita lahira a tutar musulmi a tashi. Allah, don mai kokonta addini, Allah ka tausaya mana. Matattun 'yan bokon can marasa sanin Allah, Allah kakka ba su ikon su cuce mu. Jama'a, mu riƙe ƙuri'a, mu haɗa kai, mu yi ƙuri'a, mu roƙi Allah tun yanzu. Duk wanda yake son ya cuci ƙasar nan, Allah ka rushe shi. Allah ka ƙara mana haɗin kai, ƙuri'an mu ta yi rai. Ba don haɗa kai da ƙuri'a ba, ya za mu yi mu kawo gwamnatin Lalong a Filato bayan kanta ce ba ta son sa? Da muka haɗa ƙuri'a, ai Allah ya tausaya mana. Ko ƙarfinmu ne? To don Allah, da mulkin jan da na Lalong, ai akwai na zaɓa, akwai na bari. To mu wanne muka zaɓa? Na Lalong da yake son zaman lafiya, mu ya fi mana jan. Wani kuma yana iya zaɓen nasa. Yawa da 'yan ƙanana ƙananan 'yan siyasa masu mun ƙarya, masu mun ƙarya, an zo ana neman wai kujera, ana ta mun ƙarya, ina jin shegu. Yawwa. Ai wane yake so, ai wane yake so, ai wane yake so. To wallahi duk wanda ya je ce ga wanda nake so, ina tabbatar muku ƙarya yake yi. Ina addu'a, Allah ka ba mu gaskiya, musulmi mai imani. Allah, ƙuri'unmu ka sa kar wata ta ciwon kai. Za mu ga amfanin yawan ƙuri'a. In dai mara ƙuri'a ne zai yi takara ko mai ƙuri'a, to mu za mu yi da ƙuri'a da sunan Allah. Allah ka ba mu mai kyau.
Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وصحابته الغر الميامين. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكثره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا، والدينا، أمواتنا، أموات المسلمين أجمعين. Yan uwana masu kallon wannan gidan TV namu mai albarka, Al-Irshad, shirya daga Allah, ina muku sallama ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gashi mun haɗu a ahli baitin Rasul, matan gidan Annabi, 'yan aljanna ne. Sayyida Khadija ita ce ta farko, bari mu fara da ita. Tana zaune sai ga Jibril. Jibril ya ce, "Ah, wannan ai Sayyida Khadija ce." Ya ce, "Eh." Ya ce, "To ai Allah ya turo ni ga Sayyida Khadija da abubuwa guda biyu. Farko, salamullahi ala Khadija, amincin Allah ya tabbata ga Khadija binti Khuwailid. Na biyu kuma, ubashiruha bi baitin fil janna, na sanar da ita ita yar aljanna ce." Allahu akbar. Me ta yi ne ta samu wannan gidan rahama, ya ku mata? Sayyida Khadija, Jibrilu takanas ya taso da aiken Ubangiji zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya samu wannan, ta samu wannan irin ɗaukaka. Me ta yi ne? Annabi ya bayyana abin da ta yi. Ya ce ta yi imani da ni lokacin da mutane suka kafirce mu. Ita ce farkon mata da suka yi nuduki da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ya ce kun ji darajar Sayyida Khadija na ɗaya. Na biyu kuma, saddaqani, Ta gaskata ni duk abin da na faɗa, sai ta ce sadakta ya Rasulallah, manzon Allah ka yi gaskiya lokacin da mutane suka ƙaryata ni. Ya ce kuma ta bani dukiyanta. Allah ya kaddara mace ce mai arziki, mai dukiya, da haka ta ɗauki dukiyanta gaba ɗaya ta ce ya Rasulallahi, ka sarrafa yadda ka ga dama, ka ba wanda kake so, ka kuma yi hidima na ɗaukaka addini. Ta ɗauka ta 'yanta bayi, ta ɗauka ta ciyar da talakawa waɗanda ake azabarwa. Farkon musulunci ba su da, a kori mutum a gida, a ƙwace jarinsa, a kore shi, sai ta ba su wajen zama, ta ciyar da su, ta tufatar da su. Ƙarshe ta wakilci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce duk dukiyata naka ne. Shine ya ce ta bani dukiyanta lokacin da mutane suka hana ni. Haka kuma 'ya'yana gaba ɗaya guda bakwai ɗin nan, shida duk na samu ne daga yaddan Allah, sannan ta ita Ummuna Khadija. To ya ku mata, kun ji yaya tsakaninki da mijinki? Akwai wannan taimakekeniyan kuwa? Shin kin taɓa yin cefane ya baki kuɗin kika ce a'a, na taimake ka, kullum kana yi, kullum kuna wahala, rana, zafi, ruwa, taɓo, duk a kanku, ni ma na yi, Allah sa ku iya. Yaya kuma ku duba ku ga kina gaskata shi, ba kya musu da shi, abin da ya faɗa ba kya a idonsa, a bayan idonsa, ba kya warwarewa, kina masa gaskiya, kina tsare masa amana, gidansa, dukiyansa, 'ya'yansa da kuma abinci da ya kawo. Yaya kin ji dai yadda Sayyida Khadija ta samu saƙo daga Allah saboda waɗannan ɗabi'u. An tambayi Annabi lokacin da suke a zaune da Sayyida Aisha, sai ya rinka ambaton Sayyida Khadija da alkhairi. Har ma wata rana ƙawar Sayyida Khadija ta zo, sai Annabi ya cire rigarsa a bayansa sai ya shimfiɗa, sai matan nan sai ta zauna, sai ta ƙoƙarin kawo mata abinci, abin sha. A'a, Sayyida Aisha ce, wace ce wannan? Ya ce ai wannan kawar Sayyida Khadija ne, tun Sayyida Khadija tana da rai tana ziyarar mu. Kun ji yadda yake son ma masoyan Khadija, ƙawarta ne, shi yasa ya girmama ta saboda so da yake wa Khadija, saboda ƙaunan Allah da ta yi da ƙaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ke ma ki zama kamar yadda Sayyida Khadija ta zama, ki taimaki mijinki, ki tarbiyyan 'ya'ya, ki kuma ba shi abin da yake neman taimako, ki tattauna da shi, ki yi shawara da shi. Ki ji 'ya'ya har guda shida kenan, babu matsala wajen saduwa. A in dai akwai matsala wajen saduwa, to yaushe za a samu wannan 'ya'yaye? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce 'ya'yana gaba ɗaya lokacin da mutane suka hana ni 'ya'yayensu, sai gashi Allah ya bani 'ya'ya ta jikin Khadija. In aka ce akwai 'ya'ya, to akwai saduwa. Daman shine rukunin aure. In kuna so a samu soyayya, a samu kuma jin kai, a samu tausayi, to duk lokacin da mijinki yake zai sadu da ke, to ki yadda cikin sauƙi, a ruwan sanyi. To wannan komai kike so shi kuma zai yi miki. Daman miji da mata cuɗe ni ne in cuɗe ka. Inda za ki yi masa hidima, za ki yi masa ɗa'a, za ki yi masa sauƙi, za ki yi masa biyayya, to shi kuma sai inda ƙarfinsa ya ƙare, duk abin da kike so, sai dai wanda ba shi da shi, shi ma zai kwatanta kamar yadda kika kwatanta. Wa ma jaza'ul ihsan illa al ihsan. Don haka kun ji Sayyida Khadija, ba lokaci da in muka ɗauko labarin Sayyida Khadija za ku sha mamaki, amma wannan ma kawai shahada da Annabi ya bata na mutunta shi, na girmama shi, na lamunce masa rayuwanta da dukiyanta da duk abin da ta mallaka, kuma ita ce ta zama matarsa ta farko wajen imani, ita ce matarsa ta farko wajen gaskata shi. Kai lokacin ma da wahayi ya fara samunsa, ya dawo wajenta, ki lulluɓe ni, ta ce wallahi Allah ba zai walakanta ka ba, kana girmama bako, kana ciyar da talaka, kana taimakon marayu, kana saukar da baki, ga ka ko mutumin kirki mai gaskiya mai amana, wallahi Allah ba zai walakanta ka ba. Har ma tana da wani dan uwanta, ta ɗauke shi ta kai shi. To yana daga cikin masu bin littafin Annabi Musa alaihi salam.
Ta ce ga abin da ya gani. Ya ce ai wannan wanda ya gani da ya siffanta yadda Jibrilu ya zo da tambayoyin da ya masa da yadda ya ga kamanninsa, ya ce ai wannan shine ya sauka wa Annabi Musa. Kai, da ina yaro lokacin da za a.